Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Yau ranar Thursday, February 3rd, 2022. Za mu tafi daga Kano State, Nigeria. Wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya koma court, da shi da lauyoyi sun koma court yau. An je an zauna a kan wannan maganan nan, wannan accusation, allegation da aka level against him, sun koma court. Za mu kasance tare da lawyer shi mai suna wato barrister wato Abdullah Awa Muhammad, shi zai join mu. Wannan barrister kusa yadda yake yana aje magana yadda ya kamata domin mu fahimci abin da ke gudana. Za mu miki sallama yanzu da muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, barrister.
Wa alaikum salam wa rahmatullah barka.
Barrister, muna fata da kada iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah.
Wato the Honorable Barrister Abdullah Awa Muhammad, shi yana cikin waɗanda suke represent Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Bi ma'ana don maganan da zai fito cikin case ɗin nan yana shiga hannunsu sannan mutan duniya su ji. Domin su ne defense team na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, da an ba su abin su kuma ke respond to the court. Shi sa yanzu mu yi daɗin kai gashi nan tare da mu on Qibla FM yau. Barrister, yau daga court Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya koma court. Me ya faru daga court yau? Ina son ka doki abin magana ka buɗe mu da wannan initial wato response, sannan akwai wani tambaya ɗaya biyu kuma ne mu mika maka. Bismillah, barrister.
All right, alhamdulillah. Yau tunda yau ne ma rana mai sauƙi da zan faɗi, saboda ba mu jima sosai a kotu ba, ba a jima sosai a kotu ba, saboda ka san in ka tuna daga baya mun ce muna buƙatan mu gayyaci PW1, mana mai shaida ta farko. So da aka zo muka buƙaci don Allah muna son a kira mana mai shaida na farko saboda ya zo ya ba da shaidarsa, malam ya cross examining ɗinsa. So aka ja aka ja, lawyer gwamnati da za su ce a'a, amma
Na'am, kace lawyer gwamnati za su ce a'a. Na'am.
Komi ja suke ai.
Sun ce a'a ko?
Gwamnati komi ja suke, eh mana. Ja suke komi su sai an ja. Amma daga baya ka alkali ya yi ruling ya ce a'a, gaskiya ya ba mu dama, hakkinmu ne mu kira shaida na farko. Ka ji abin da sai aka daga shari'a zuwa Alhamis na sama, ma'ana 17 ga wannan wata insha Allah.
Interesting. Shi sa wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar da legal team kun bukace a kawo wannan shaida na farkon nan ya so malam ya yi mishi cross examine shi. To she suka kiya, wato da team of the state suka kiya ba su kawo, ma alkali ya yadda ya ce wai an kawo shi. Ina fata haka nan ne.
Ewe, ya ce hakkinmu ne, dole a ba da dama a kirawo shi mu ci gaba.
Ci gaba. To ba shi bayan shi wato na farkon, witness na farkon, kun bukaci a sake dawowa da na biyun ko dai na farkon kawai ne kuke so a sake kawo shi daga kotu? Na'am.
Eh, kasan shi na biyu muna ganin Allah ya da tambayoyin da malam suka yi mashi a cross examination, ina ganin kamar sun gamsu, an gamsu. So kawai ya kawo wannan na farkon nan ne ya sake zuwa mu je.
Na'am. To barrister, na farkon nan me ba ku more interest kan na farkon nan? Domin na gan kamar na biyun ka ce shi dai da alama ne an gama da shi. Na farkon nan menene kuke gan kamar ya saura, ko me yasa kuke da more interest?
Wannan na farkon nan malam bai samu ya yi mai cross.
Na'am, malam bai samu ya mishi tambayoyi ba, bai cross examine shi ba.
Eh.
Waye mishi tambayoyi shi na farkon nan?
Eh, ka san lokacin ne a lauyoyin team din malam na farko wayanda suke ciki, su kuma a fahimtar su bai kamata wannan lokacin a yi mishi tambaya ba.
Na'am, shi yasa lokacin nan farko na farkon shaida na farko na gwamnati ya zo ya zauna ne ya yi magana shi kadai, malam bai shiga cikin maganar shi ba.
Eh, malam bai shiga maganarsa ba.
Na'am. Amma yanzu kuna son ya dawo domin malam ya tattaba shi da tambayoyi da yake ya so ya mishi.
Ba shakka.
Na'am. Kana Kana gan kamar wannan nan zai favor wato Sheikh Dr.
Ba shakka.
Abdul Jabbar yi mishi tambayoyin nan, ko dai ya kake gani?
Eh, a'a, sosai mana, tunda ka gan shi malam yake buƙatar haka. So kuma shi client ɗinka idan ya ce ga abin da yake so, kuma kai as a lawyer ka gan ba shakka ta nan za ka samu ainihin hint ɗinka, gwamma mu yadda da wannan ai. Insha Allah.
From there indication ya nuna kaman kuna da different opinion kan wannan approach nan compared to the wato previous legal team na fahimce ka.
A'a, ba wani contrary opinion, babu wani different opinion. Basically kawai dubarar shine idan aka bari, tun da shi malam ba sa ya yi tambaya ba, ba ma san inda za mu bar lapses a baya. To yanzu tun da kila malam ya tuna wani abu da ya kamata ya tambaye shi, sai a ba shi dama ya tambaya.
Wurin na ce kaman ku da domin ka ce previous legal team na su ba su endorse wannan wato approach ya yi musu tambayoyin ba a shi shaida na farko, amma kun ga ku second current legal team kun ga kamar babu matsalan yin haka nan, haka kuma ma zai favor Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shi nake nufi, haka ne?
Eh, ba na wai idan ba mu kira shi ba misali.
A'a, a kukun ce kuna support Sheikh Abdul Jabbar ya kira a kawo ya kira shi.
A kira shi,
Amma previous legal team su ba previous legal team su ba su yarda da wannan approach ba, shi nake so mu fahimta ko?
A'a, no, ka san aikin mu. Kakkai mamaki, kila su ma suna da wata hujja da ya sa lokacin suka ce a'a.
Okay, timing Na'am.
Ka fahimta? Yawwa, mu a understanding ɗinmu yanzu mu muna gani ya kamata a kirawo shi.
Na'am, kuma in yana tambayin kuma kana wurin, abinda kuka object kun hana shi yi tambaya kai, ko ba haka ba?
Of course yes, of course yes, of course yes.
Na'am. To yanzu the next court date da za a zo yaushe ne, kuma suwa wani ranar za a kawo shi wato shaida na farkon nan da aka ce a sake kawo wannan ranar za a kawo shi ko dai ya?
Eh, haka ne, ranar 17 ne ga wannan watan insha Allah za mu koma. Muna zaton cewan Allah ya da shi wannan shaida na farko zai dawo, zai zo, za a kira shi, malam zai mai cross examination.
Ga final one kuma on Cable FM, wato Honorable Barrister Abdullah Awa Muhammad shi ke tare da mu, lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Gashi yanzu timun gwamnati lauyoyin su sun ba su son shi shaidan na farko ya komo kotun nan a balantana Sheikh Abdul Jabbar ya mishi tambayoyi. To yanzu inda suka je on the sideline suka discourage shi bai zo ba, what is the way forward? Ko dai wannan bai happen?
A'a, ai tun da kotu ta yarda a zo da shi. Ko tafiya ya yi za a saurare shi ne sai ya dawo.
Shi ne.
Ai sai an kawo shi.
Sannan a ci gaba da case in.
A ƙwarai kam, ƙwarai kam.
To iya saura yana ta labe-labe, boye-boye haka, kuma Malam Abdul Jabbar zai saura cikin kurkuku?
Eh, kuma ai kasan bai zai ɓoye ɓoye ba, saboda hukuma ce tana buƙatar shi. Hukuma ce take buƙatar shi.
Na'am.
Eh, yes.
Interesting wannan yanda abin ke play out. Muna hope dai case in ya move da sauri kuma wato gaskiya ta bayyana. Barrister, ina so as usual ka doki minti ɗaya ka yi maluma maganan ka ta ƙarshe, sa'an nan musallama da mutan duniyan Cable FM.
Insha Allah.
Go ahead, barrister.
Madalla, duk duniya da suke saurara, abu ɗaya da muka ainihin da muke ta roka shine addu'a, saboda babu abin da ya fi Ubangiji, babu abin da ya fi addu'a. Mu ci gaba, ga shi mun fara ganin alamar nasara insha Allah. Idan aka ci gaba da addu'a, ai ta fatan alheri ga malam, A yi ta fatan alheri da lauyoyin malam, kuma insha Allah daga ƙarshe za mu ciyo nasara insha Allah.
Brilliant. Attorney, muna maka godiya ƙwarai Cable FM da ka zo ka join mu ka ba da wannan wato update. Muna hope da kai da iyalinka ku have a good day. Muna ce maka salamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum salam. Thank you very much, sir.
Thank you. Barrister nan kenan ya zo ya cika abin da yake ya saba yi, mai haƙuri ne kuma yana da very intelligent. Ya zo ya ba mu wannan update game da wannan case. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kamar da kuka ji, ya tafi court, amma wai zaman ba jima ba an shigo aka zo ana neman shi wannan shaidan, ba su kawo shi ba. Wai amma ana neman shi, alkaluwa kawo shi dole. Cable FM mun keep ku updated. A website mu shine www.cablefm.com. Stay tuned, ba jima ba za mu zo mu ci gaba da sauran shirye-shirye mu. Until then, na ce muku salam.